قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa, riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidi da ɓangaren bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa daga bakin Aramma Hudhaifa Rabi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa wadda muka saurara daga bakin Hudhaifa Rabi'. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Aramma Yusuf Umar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wannan ita ce riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakin aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu turo ka zuwa ga mutane ba, ba mu turo ka ba sai dai gaba ɗaya zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Ya Rasulullah, ya jakadan Allah, muka turo ka. Wato mun turo ka zuwa ga al'umma, ba wasu ɓangare na al'umma ba kawai, mun turo ka ne zuwa ga wato duniya gabaki ɗaya. Shine wa ma arsalnaka, mu turo ka ba, illa kafatan linnas, face ka zo gaba ɗayan mutane gabaki ɗayan duniya, kai manzon su ne kuma annabin su ne. Bashiran wa nadhira, kana mai bushara sannan da gargaɗin bushara ga wanda ya ayyuka masu kyau kuma ya bi ka sau da ƙafa, sakamakon sa gidan aljanna insha Allah ta'ala idan Allah ya karɓa. Wa nadhiran, kana mai gargaɗi wanda kuma ya bijire wa Allah, ya bijire maka, to sakamakon sa wutan jahannama, Allah ya tsare mu. Walakin na aktharan nasu la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba sa sanin haka, ba sa tabbatar da haka, ko kuma wasu suna sani amma suna girman kai. To kaga sanin su bai amfane su ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an turo shi ne wato zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'uhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. To sabida haka falladhina amanu bihi wa azzaruhu wattaba'uhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Haka ayan take ko insha Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an turo shi ne wato zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Shi yasa ya taba cikin sahihaini hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa an bani ababe guda biyar ba a baiwa waɗanda wato suka gabace ni ba. Shine kowane al'umma daga ciki Annabi ana turo sa zuwa ga mutanensa ne kawai. Annabi yake cewa amma ni an turo ni zuwa ga mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Ina fata an gane wannan ya zo cikin sahihaini, Sahihul Bukhari da Muslim. Saboda haka Annabi salawatullahi wa salamu alaihi Allah ya masa baiwan ababe guda biyar saɓanin annabawan da suka gabace shi. Haka baiwan nan ta shafe mu ne wanda muna jin daɗin ta, rahama ne gare mu. Shi yasa shi annabin rahama ne, nabiyun rahama, kamar yadda wato ya tabbata a hadithinsa. Ina fata an gane. Kuma ayoyi su ma suka tabbatar da haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine cikamakin annabawa kuma shugabansu, kuma khatamul anbiya wal mursalin, annabawa da manzannai shine na ƙarshe kuma shine shugabansu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin ko wa khatiman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah yake cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wai yaushe ne wa yaquluna, zaka ji ya Rasulullah, ya jika da Allah, kafurai na Makka da sauransu suna ma izgilanci, suna cewa alkiyaman nan da kake cewa za ta zo, wai yaushe ne za ta zo inda gaske ne? Mata hadha alwa'du, alƙawarin da kake mana na zuwan ta, to yaushe ne? Sun mance wato Allah baya saɓani a maganansa, baya kaucewa a maganansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce bu'ithtu was-sa'a ka hataini. An gane ko? Tun lokacin da Annabi ya zo ya ce alƙiyama ta kusa, tsakaninsa da alƙiyama ba tafi wato kamar yadda ya tsutsukan nan guda suke makwabtakan junansu, haka zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da alƙiyama take. Zuwa Annabi alama ne na tashi alƙiyama ta zo, lokaci yayi na tashinta.
To suna cewa yaushe ne wai lokacin in kuntum sadiqin, in dai ko masu gaskiya ne. Wato suna inkari kenan, saboda suna ganin babu tashi alqiyama. Shi yasa wannan ayan ta maimaitu gida guda wuri shida ne a cikin Alqur'ani. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Allah ce to ka ba su labari, qul lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'a wala tastaqdimun. Ka ba su labari lalle lokacin nan da aka sanya cewa alqiyama za ta zo, to babu jinkiri a kanta, lokaci na yi wato za ta tashi. Kuma dukkan kusan alamomin tashi alkiyama sun bayyana, wanda suka rage kaɗan ne, tun daga sugura har kubura ɗin wanda suka rage ba su da yawa. Ina fata ana tare da ni. Babu jinkirta ko da da ƙwaron lokaci, ko da da 1 second ne, ba za a jinkirta lokacin alkiyama ba in lokacin ta yayi. Haka wala tastaqdimun, kuma ba za a wato kusanto da ita ba. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Wato lokaci na yi ba a jinkirtawa, a da kun kasance kuna sani. Qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafar cewa Allah suna cewa lan nu'mina bi hadha alquran wala bil ladhi bayna yadayhi, ba za mu imani da wannan alqur'anin ba. An gane ko? Wala bil ladhi bayna yadayhi, haka kuma littattafan da aka saukar kafin alqur'ani ba za su imani da shi ba, ire su at-taura da al-zabura da injila. Injila da aka saukar wa Annabi Isa, haka at-taura Annabi Musa alaihi salam, az-zabura ko zubura duk ana faɗa kamar yadda qira'at suka tabbata da aka sauka wa Annabi Dawud alaihi salam, kamar yadda muka yi bayanin shirin da ya gabata. Suka ce ba za su yi imani da Qur'ani nan ba da littattafan da suka gabace shi. Walau tara idh zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabinsa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda za a ma imajin, wato a bijiro maka da abin da kafirai, halin da kafirai za su shiga ranar tashi alkiyama, shine walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, lokacin da za a tsaida su a wajen ubangijin su, yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl, sashin su yana maimaita, yana yi ma sashin su raddi. Kafirai suna ce ma wanda suka dulmiyar da su, ku ka batar da ni. Su wancan suna cewa a'a, magana kuke, wa ya ce ku bi mu? In ka bi wani nan, wani dan bid'a ko wani shehi, yana ganin cewa zai ce zai iya sanya ka aljanna. To wannan hauka ne. Babu wanda zai iya sanya ka aljanna in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Annabi Muhammad ne yake da ceto. Yanzu kwanaki nake ganin wani clip, wani mutum ya zo daga ƙasar Morocco in ban mance ba, a Kano. Sai aka ce ana bayanin shi jika ne na Ibrahim Tijjani, shi jika ne na Shehu Tijjani. Sai ake cewa shi yana da nasaba da dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai suke cewa to sanadiyan zuwan shi Kano ranan, rahama ta lulluɓe Kano ta ko'ina, kuma dukkan wanda ya halarci wannan majalisin kowa ɗan aljanna ne. Dukkan zunuban da suka yi ranan a duniya gabaki ɗaya, tunda Allah halicce su, an gafarta musu zunubansu. To kaga wannan akwai abin ban mamaki. Wani ya yanke ma wani a wannan zamanin shi ɗan aljanna ne saboda zuwan wani, kuma duk wanda ke wurin Allah subhanahu ta'ala ya kankare mai zunubansa. Shi ina ya samu wannan lasisi daga Allah? Ɓaramɓaraman da suka yi, wato abin ba a cewa komai. Kuma kilif ɗin yana nan ana yawo da shi. Suke cewa sanadiyan zuwan shi yau dukkan wasu musibu da za su sami Kano gaba ɗaya Allah ya kwaranye su, ya yaye su. To irin waɗannan kuma shi ana faɗa yana girgida kai, ya san kuma wasu abubuwan fa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne fa. To ranar tashi alƙiyama su da za su bi irin waɗannan sau da ƙafa, suna ganin su za su sanya su aljanna. To ranan za su barranta daga gare su, ma su barranta daga gare su. Ina fata ana tare da ni. Shine musayan kalmomi da yawu da za a dinga yi. Shine yarji'u ba'duhum ila ba'd al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Waɗanda suke da rauni suka bi mabiyansu, Za su dinga ce ma waɗanda aka bi su, laula antum, ba dun ku ba, la kunna mu'minin, da mun zama mu'minai fa kuka batar da mu. Su kuma za su ce don me kuka bi mu? Haka za su dinga gaddama tsakaninsu. Shine ittabarra alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Allah ya tsare mu da shiga cikin wannan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da aka mai tambaya akan 'yan ɗariƙa, aka yi ya kafarta su, ya ce sun kasu gida uku. Akwai waɗanda kafirai ne masu ittihadul hulul, wanda su ce komai Allah yanzu yana tare da mu nan, komai ka taɓa Allah ne, komai kaza. Shine wata ra'ayi Ibn Arabi, ba wancan mai kun sa akwai Ibn Arabi mai alif da lama, akwai wanda ba alif mai lama, ɗayan shine mai ahkamul Qur'an, wato tafsirin tafsiri mai shahararren tafsiri. Ɗayan shi yana cikin jigajiga 'yan ɗariƙa. Da ya ba da wannan fatawan ga ɗaya daga cikin almajiransa, sai wata ran ba haya ya kama shi, ya je yana so ya shiga ba haya toilet, sai ya tuno wannan fatawan an ce komai Allah na shiga ko ina, komai ka taɓa Allah ne. Sai ya je ya ce masa to yanzu shi yana so zai biya buƙata, ina zai biya bukatansa? Yana so shiga toilet, tunda in ya shiga toilet an ce ko ina Allah na shiga, yanzu yana tare da Allah fa kenan wajen ƙazanta. To tun daga wannan lokacin sai ya gane cewa ɗariƙancin nan wato akwai matsaloli a cikinta. To masu ittihadul hulul, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce qat'an wato kafirai ne, babu kokonto. Na biyu waɗanda su mabiya ne, yau inda za a musu bayani za su bari su gane a gamsar da su, za su bar abin da suke. Kaga wannan ba za ka kafarta su ba. Akwai kuma wanda sun sani da gangan suke aikatawa. Kamar yadda wani wataran yana gaddama da wani ɗan ɗariƙa, sai ce a duk da dai akwai ƙarancin lokaci da labaran da yawa da mun ka kawo su, amma insha Allah shirye-shiryen na gaba za mu ƙara wasu a bayani akan wannan. To saboda haka a ranar tashi alkiyama abin da zai faru kenan, Allah ya tsare mu. Allah yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Wannan madodin duka ana jin su shida ne a wajen warshu. Hafsa kuma ta farko a tariqus Shatibiyya da muke karatu da ita harka biyar ke ja, sai kafatan linnas maddul lazimi alkalami almusaqqal. Dukkan qurra'ul al'ashara sun yi ittifaqi wajen jan maddan na harka shida. Bashiran wa nadhiran walakin aktharun nas la ya'lamun. Wannan idgham naqis ne, wato idgham bi gunna. Shi yasa mun ce alamatu fi dabt al-mushaf, mun fara tsokaci. Ilmu dabt ilmi ne wanda ake mai zaman kansa a fage na Faculty of Holy Quran. Muna da ilmul qira'at, muna da ilmul tajwid, muna da ulumul Qur'an, muna da usulul tafsir, muna da tafsir karan kansa, muna da ilmul waqf wal ibtida, muna da addul ayi fawasil kenan, muna da dabt wanda an yi rubuce-rubuce akan wasu ma da suka ce Abul Aswad Du'ali shine wanda ya fara rubutu akan ilmul dabt. Ashkal ɗin nan na Qur'ani karan kansu ya aka rubuta su. Mun yi bayani shirin da ya gabata alamat idgham naqis, wato wajen wawun wanda kuka ce harfansa biyu ne dama, da ya'un da me da wawun. A dabtul mushaf shine a fatatani ko kasratani ko dammatan, shine tatabu'ul harakatai ne, wato za ga wasali ɗaya na bin ɗaya, ba saɓanin izhar. Kun ga izhar alaman sa a tanwini shine tarakubul harakatai ne, za ga a rubuta fataha fataha guda biyu tsawon su ɗaya, damma damma tsawon su ɗaya, har kasra kasra tsawon su ɗaya. Amma a wajen idgham wannan naqis din za ga ɗaya sai ɗaya na bin ɗaya haka, shine tatabul harkatain. Sai kuma harafi na idghamin wawun ɗin ko ya'un za ga an zo mai da fata ne kawai ko da kasra ko da zamma, babu shadda a kai. Amma wajen karanta za ka ce nadhiran wa, wanda bai san rubutun alkur'ani sai ya ɗauka akwai shadda wurin, kuma babu shadda. A wajen nunu sakina kuma tajridin nun an alamati sukun, nunun ɗin ba za ka ga an mata alama ta ɗauri ba a wajen wawan da me Da ya'un. Sannan haka wawun da ya'un ɗin kuma ba za a masa shadda ba. Min wal idan ka duba da man yaqulu amanna wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Tajridin nun an alamati sukun, nunun din babu alaman ɗauri, ba za ka ga rubuta, amma wajen izhari za ka ga alaman me abin ɗauri. Haka wajen ya'un da wawan babu me, babu alama ta shadda, fata ne kai, saɓanin idgham wato kamil. Ina fata ana tare da ni. Kamil sa'an bi gunna ko bi gairi gunna. Walakin aktharan nasi la ya'lamun wa yaquluna mata. Shi yasa ilimin Qur'ani kogi ne, baharun la sahila lahu. Ulumul muta'alliqa bil Qur'an kathira jiddan, sai dai mutum ya abin da zai iya. Wa yaquluna mata hadha alwa'd, haka ake son karanta, ba mata ba, mata. Ana kiransa tajwidul kalimat, wato ko ilmun nabarat. Kowace kalma akwai nabaran da ake so ka karanta da ita. Wa yaquluna mata, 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 ba mata ba. Idan ka ce wa yaquluna mata, wannan bai yi ba. Hadha alwa'd in kuntum sadiqin, qul lakum mi'adu yawmin la tastakhirun. Kun ga wannan idgham alkamil ne bi ghairi gunna. Za mu ga sun yi tarayya da naqis din wajen kasra ɗin tatabo ne, amma lamun akwai me, akwai alaman shadda, saɓanin wancan da muka ce naqis. La tastakhiruna, warshu la tastakhiruna da ibdali tare da tarqiq na ra'un. Anu sa'atan wala tastaqdimuna, qala alladhina kafaru lan nu'mina, warshu lan nu'mina bi hadha alquran wala billadhi bayna yadayhi walau tara. Yana da yamana qarama. Hafsu kuma tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'd al-qawl. Warsh yana da sila anan, silat mim al-jam'i, yarji'u ba'duhum ila ba'din al-qawla. Wana iltiqal bisababi at-takhallus ne min iltiqa'i sakinain. Dadun ana son a kaurara ta ila ba'din al-qawl. Duk da ta zo da kasra amma tafhim ne nisbi. Huruf al-isti'la تفخيم من الصفات اللازمة. عندنا نوعان من الصفات، عارضة da lazima. Mun yi bayani a shirye-shiryenmu da suka gabata, mun yi bayani akan makharijul huruf gaba ɗaya, haka mun yi bayani akan sifatul huruf gabaki ɗaya. Mun yi bayani sifat sun kasu gida biyu, akwai lazima akwai arida. Sifatul lazima wannan to tafkhim na huruful istila min as-sifatil lazima, sa'an ta zo dadun ta zo da fata ko kasra ko damma, haka sauran harfan istila dole a kaurara su. إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Warshi muminin yake karanta da ibdali. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, ya sa zauna karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.